Masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin Himma Ba Ta Garago. Shirin Himma Ba Ta Garago shiri ne da ke shiga lungu da sako na ko'ina a faɗin ƙasar nan domin kawo muku yadda al'amura ke wakana. Sunana Aliyu Saini Badiko, kuma ni zan jagoranta wannan shirin. Shirin Himma Ba Ta Garago na wannan makon, wanda Injiniya Kabiru Ilasu Dan Mulki ya ɗauki nauyin kawo muku daga Tawada HTV da kuma gidan rediyon Invicta Nasara. Idan mai kallo da sauraro bai manta ba dai, a makon da ya gabata ne dai muka kawo muku yadda aka buɗe katafaren masallacin Juma'a na AIG Bala Magaji Nasarawa da aka buɗe shi da ke layin Bello Close a garin Badiko, inda dubun dubatan al'umma ne suka halatta wannan buɗewa, kuma sun ta yin addu'an alasan barka. Al'umman yankin sun ta yin addu'o'i na alasan barka ga ritaya AIG Bala Magaji Nasarawa, wanda shine ya ɗauki gabarin yin wannan masallaci da aljihunsa shi kaɗai. Sai dai kwana 2 bayan buɗe wannan masallaci, AIG Bala Magaji Nasarawa mai ritaya ya shirya ƙasaitacciyar walima ga al'ummar Badiko domin yi wa Allah godiya dangane da wannan ni'ima na buɗe masallaci da aka yi a wannan yankin. Taron dai ya samu halartar manyan baƙi da dama ciki da wajen jihar Kaduna, inda suka zo domin yin addu'o'i. A gurin taron, mai gabatarwa dai ya fara umartar ne da a zo a buɗe wannan taro da addu'a. Alhaji Haruna Waziri shine mai gabatarwa a gurin wannan taro na ƙasaitacciyar walima, inda babban limamin Badiko ya buɗe wannan taro da addu'a.
Zaria gaban mai martaba Sarkin Zazzau kan wannan buɗe masallaci da ake ta magana a kai. Wallahi sarki kusan ma ya manta cewa ƙila wanda yake gaban shi, shi mai martaba Sarkin Zazzau, saboda ran sarki ya ɓaci saboda abin da ya je tara a wurin kuma kan maganar wannan masallaci.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bayan saukansa kuma an kira an ramma domin yin karatun Alkur'ani mai tsarki.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Daga nan kuma sai al'amura suka ci gaba da tafiya zakyawu kamar yadda aka tsara. Sarakuna, manyan baƙi da dama, 'yan uwa da aminai na AIG Bala Magaji Nasarawa, dukkaninsu sun miƙe sun tofa albarkacin bakinsu a gurin wannan
Madadin kwamiti namu na masallaci, muna kuma godiya ga mai martaba Sarkin Zazzau ya ba mu izinin fara yin sallar Juma'a a wannan masallaci, da hakimi Sarkin Ruwa. Muna godiya saboda kaiwa da kawowa da dinga yi har a samu wannan izini, da kuma Sarkin Badiko, wanda tun daga sabon fili har zuwa ga aikin da aka yi ana duba. Allah ya saka musu alheri, Allah kuma ya sa a cikin mizaninsu, Allah kuma ya sa wannan aiki da aka yi ya zama sanadiyar tsira ga shi kanshi da ya yi din da mu da muka sa hannu a cikin wannan al'amari da duk wanda ya zo wannan waje.
Saboda haka ni ɗan ƙaramin almajiri ne, ba zan yi shishigi ba, zan yi magana ne kawai akan abu guda biyu rak. Guda ɗaya shine babban mahimmanci wanda shine ya ƙara tattara mu a nan, na shi aikin alheri da wannan bawan Allah ya yi. Kimanin shekaru 51 da suka wuce, Allah ya haɗa mu da wannan bawan Allah, muka tafi makaranta ɗaya, ita ce Government College Katsina.
A lokacin ana kiranta Government Secondary School Katsina. Har yanzu, tun daga wancan lokacin har yanzu muna nan, waɗanda Allah ya sa muna raye, Allah ya ara mana lokaci. To har yanzu muna nan cakuɗe, muna nan ne, muna nan kuma ɗaure tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kuma muna nan uwa ɗaya uba ɗaya, ko yatsa ba wanda ke nuna ma wani. Wanda nake tare da su duk waɗannan bayan Allah da kuka gani, ga Malam Aminu nan, ga Alhaji Adamu Garba, ga Suleiman Ali Wutani, ga mai jama'a abokin can, ga kuma wancan ɗan uwa namu Rafael Gabriel. Duk tare muka yi ta fangam fangam tun daga aji ɗaya har muka ƙare secondary school. To kuma har yanzu mu nan mun ba da wakilci ne ga sauran duk 'yan uwanmu, don yanzu mun wuce abokanai, muna kirawo kawunan mu 'yan uwa. To dalili kenan da muka zo mu wakilci sauran ga wannan abun alheri da ɗan uwa namu Alhaji Bala Magaji yayi, ko mu taya shi murna, ko mu taya wannan al'ummar Annabi murna, kuma mu gode ma Allah ganin ya zaɓe mu muna majalisi irin wannan, ba wajen wata sharholiya ba. Allah mun gode maka, alhamdulillah. Duk wanda ke gurin nan, tsakani da Allah mu gode ma Allah, zaɓi ne na Allah. Ko ba mu gina masallacin nan ba, tarayya da muka yi da shi na yin addu'a, ko da ɗauke mana wannan takardar ce da wajen ɗabbaka wannan aikin alheri, to mun shiga cikin ladai. To alhamdulillahi Allah.
Kazalika babban yaya ga AIG Bala Magaji Nasarawa ya miƙe ya yi bayani a gurin wannan taro.
Da shi wannan babban sarki namu da dukkan mu masu unguwanni, mun san irin gwagwarmayar da aka ta yi har Allah ya sa wannan abu aka kai ga nasara. Saboda haka Allah ya saka ma duk wanda suka ba da gudunmawa a wannan abu. Allah ya saka musu da Allah ya saka musu da shi kuma da ya ja kafa wannan shi sama ya.
Sai dai bayan saukansa, shi ma Sarkin Badiko Alhaji Usman Sani ya yi tsokaci dangane da fafutuka da aka ta yi har aka kai wannan mataki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Manyan baƙi na hakimin, masu unguwanni, limamin Badiko, dattawan Badiko, matasa, gaskiya Badiko kun nuna mana muna tare da juna. Alhamdulillah, mun gode ƙwarai da gaske. Sai dai daga cikin classmate mutum ɗaya ne na sani ya sani, shi ne Godo. Shi ya sani, na san shi, ba yau ba, ba jiya ba, amma sauran ban san su ba gaskiya sai yau. Wanda suke tare da ni daga cikin classmate za su yi testify na abin da zan faɗa. Shi mutum ba farkon shi ake duba ba, ƙarshen shi. Wanda ya san kuruciyar Bala, ya tsinci Bala a nan, zai ce anya Bala dai. Ni ya kira ni ya rantse ni, ya ce, "Sarki, na rantse da zatin Allah, har in koma ga Allah ban sa ɗaki ɗaya a cikin gari in gina gida da ni zan ba da shi haya, in koma ga Allah wani sarki. Abin da na sa gaba na yanzu shine gina masallatai da makarantu." Na san kun sani makarantun da ya gina ba na iso ma ba. Ko ba dukkan da ya gama wannan, akwai masallacin da mahaifin shi ya gina, sai ne ya zo da kafin ba dukkan. Gaskiya mutum ya roƙi Allah ya sa ƙarshen shi ya kyau. In dai kana da ƙananan shekaru, ba saurin ganin karanka ya kama zaki. Kila waɗansu ba su sani ba, duk wata Bala sai ya je umra. Duk wata sai ya je ya kwana 14 tsakanin Makka da Madina, duk wata.
Malam Aliyu Zakariya da aka fi sanin shi da Malam Ali, shi ma ya yi fatan alkhairi ne dangane da wannan ci gaba da aka samu, tare da jan hankali na al'umma.
Mune wa Allah godiya, Allah ya kara mu a wannan waje na yin godiya ga Allah da walimar wanda ya gina wannan masallaci shirya.
Muna roƙon Allah maɗaukaki, Allah ya saka mana alkhairi. Shi kuma sarki, tawagarsa da unguwanni, duk inda taro irin wannan sun haɗa kai, su ne wa musulunci aiki. Muna fata Allah ya saka mu alkhairi. Kuma yadda Allah ya haɗa kan ainihin sarki da unguwanninsa, muna fata su ma malamai su haɗa kai. Masallacin ainihin limaman masallacin Afam Road, sabon masallacin aka buɗe, muna fata su haɗa kai ƙarƙashin Malam Ibrahim Abdullahi, dinga yi wa juna biyayya, tsaya su karantar da mutane. Ina fata Allah ya ba su ikon aiki da wannan.
Shamsuddin Hussaini Umar, Honorable Bala Bali, dukkaninsu sun tofa albarkacin bakinsu a gurin wannan taro.
Da manzansa ba su tsira ba a bakunan al'umma, to kuma ina gani? Dole ne ka ce za ka aikin addini, daman dole sai ka yi haƙuri. A ko'ina ne sai ka yi haƙuri. Saboda ka dabba abin ma da ba ya haƙuri ba, ƙalla ma ka ga an ci nasara a kan shi. Abin da muke so, a ji tsoron Allah, a riƙe gaskiya. Al'ummar nan guda ɗaya ce, kada wani ya kawo abin da zai rarraba ta. Allah zai tashe ka, kuma Allah zai tambaye ka a kabarinka. Shi ko da yaushe abin da ake so zaman lafiya, zaman lafiya. In ka yi kuskure kuma ka iya gane ka yi kuskure, domin gaba ɗayan mu masu kuskure ne, kuma a ko'ina za ka yi kuskure, zan yi kuskure, kowa ma zai yi kuskure. Amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mafi alkhairin masu kuskure shine wanda idan ya kuskure zai dawo ya tuba ma Allah domin ya gafarta masa. Allah ya gafarta mana kurakuran mu. Abinda muka yi na daidai, Allah ya ɗaura shi a mizanin mu. Sannan kuma abinda muka yi na kuskure, Allah ya ainihin yafe mana kurakuran mu gaba ɗaya. Yadda muka taru a wannan waje mai albarka, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mahmud ya ce shi bai ma san yayi wannan aikin ba. Ya ce kamar ya kake nufi? Ya ce a'a, bai jin komai a jikin shi. Kuma yanzu kamar yadda sarki faɗa, ya ce shi ya gode ma Allah da ya sa yanzu yana kan wannan hanya, ya sa yana kan hanyar wannan da Allah ya ɗora shi akan wannan hanya. Har ya bani assignment ɗin cewa idan na je akwai wurin da ake neman za a yi babban masallacin Juma'a, don Allah in sanar da shi. Na biyu kuma har yana kawo min wata kissa na wani, ya ce gashi ya yi kuɗin, yana da kuɗi sosai, amma Allah bai ba shi daman ya koda taki ɗaya ba ne ya ce ko kuma a wani abu. Sai da Allah ya ɗauki rayuwarsa, sai kuma Allah ya ba shi ‘'ya'ya natsatsu, su ne suka cire kuɗi a cikin wannan dukiyar da ya bari, suka gina mishi masallaci, ya zama sadakatul jariya. To muna wannan bawan Allah fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya saka mishi da gidan aljanna, kuma iyayen shi da suka riga mu da mu ma mu iyayen da maluman mu, Allah ya gafarta musu.
Kazalika an tattauna batutuwa da dama. Sai dai bayan dukkanin jin wayannan bayanai, an ba da lokaci domin a cika kundu, a ci, a sha, kuma a yi wa Allah godiya, inda haka kuma aka yi.
Sarkin Badiko lalle ya cika mai gayya mai aiki, ba don komi ba. Wata rana an tafi Zaria gaban mai martaba Sarkin Zazzau kan wannan buɗe masallaci da ake ta magana a kai. Wallahi sarki kusan ma ya manta cewa ƙila wanda yake gaban shi, shi mai martaba Sarkin Zazzau, saboda ran sarki ya ɓaci saboda abin da ya je tarar a wurin, kuma kan maganar wannan masallaci. Ya je a tunanin shi cewar an je ne domin
Bayan kammala liyafar cin wannan abinci, an fito domin ɗaukan hotuna da 'yan uwa da abokan arziki. Jim kaɗan bayan haka kuma mun ji ta bakin wasu daga cikin mahalarta wannan taro, inda suka bayyana jin daɗin su kamar haka.
Assalamu alaikum, sunana Alhaji Aminu Ubangida. Wato ni abokin AIG ne, tare muka tashi, tare muka karatu, tare muka komai, ya kuma tun muna yara har yanzu gashi Allah ya sa muna tare. Wannan bawan Allah da Allah ya nufe shi da wannan gagarumin aiki na aikin Allah, na aikin ibada, yadda ya yi, Allah Ubangiji ya sa a mizanin shi. Allah kuma ya ƙara rufa mashi asiri duniyar lahira. Allah kuma ya ji kan iyaye, ya ji kan mahaifa da kowa da kowa, mu kuma Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya ƙara rufa musu asiri. Wallahi wannan aiki yake, waɗanda suka zo kuma daga ko ina, Allah ya saka musu alheri, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Masha Allah, muna magana ne a madadin All Boys namu na Government College Katsina, class of 74-79.
Sunana Ibrahim Abdullahi Umar, a limam abin nan, chief imam na Badiko. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Da farko dai wannan bawan Allah da ya tsaya domin wannan aiki har aka kawo zuwa yanzu, sai dai mu ce Allah ya saka mishi da alkhairi. Sannan kuma da duk wanda suka yi tsayuwa da kai da komo da faɗi tashi akan ainihin wannan nasara da aka samu, muna fata Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi, musamman wato tun daga shi mai girma Sarkin Zazzau da kuma sarkin ruwan Zazzau har zuwa ainihin uba na gari, wato ainihin Sarkin Badiko Alhaji Usman Sani, da sauran 'yan uwa da abokan arziki wanda wannan ɗa na Badiko ya yi wannan aiki, kuma ga shi yau an taru saboda nuna godiya ga Allah da kuma murna da kuma farin ciki da yin.
Injiniya Kabiru Ilyasu Dan Mulki ya yaba matuƙa kan irin wannan ƙoƙari da aka samu a wannan gari na Badiko.
Ok, sunana Injiniya Kabiru Ilyasu Dan Mulki. Eh to, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya da ya nuna mana wannan rana mai mahimmanci da wani ɗan uwanmu ya assasa wannan abin alkhairi. Kuma muna fatan cewa Allah ya saka mishi da alkhairi, kuma mu 'yan baya mu ma Allah kuma ya ba mu ikon yin wannan abin alkhairi. Rana ne mai mahimmanci a gare mu, tunda an zo an haɗu da 'yan uwa da abokan arziki, kuma an yi zumunci, an tattauna, kuma an yi addu'a ga iyaye da kakanni da suka rasu da sauransu. Alhamdulillah, Badiko dai duka mun zama 'yan uwa, kuma wannan walima zai ya ƙara nuna cewa dangantakanmu na Badiko tana nan, kuma duk wani abu da ya shafi wani ɗaya ɗaya daga cikinmu za ka ga ya shafi kowa ne. To wannan kullum mu abin shawarar mu shine mu dage da zumunci da kishin anguwanmu, domin ba mu da wani wuri da ya fi nan, kuma duk wani abun amfanu da aka kawo unguwa an kawo wa kai ne. To muna kira ga duk wanda yake da dama da ya ƙoƙarin ya ga me zai assasa a wannan unguwa tamu ta Badiko.
Wasu dattawan Badiko su ma sun tofa albarkacin bakin su ne kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Imam Ahmad Yusuf Badiko Kolos.
To, ya kuka ji da wannan buɗe masallaci?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ba abin da za mu ce, muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Muna farin ciki wannan rana kuma mai albarka da Allah ya kawo mu wannan rana ta haɗuwar mutanen Badiko gaba ɗaya, da sarakuna da masu unguwanni da malamai da dukkan mutanen gari. Wannan yana gwada mana Badiko ta zama igiya ɗaya, kuma dama mun Badiko yadi guda ne. Muna fata kuma irin wannan haɗuwa da muka yi a wannan wuri mai albarka na buɗe wannan masallaci.
Allah ka mu aljanna firdausi. Sannan bakin duk taimakon da aka yi na wannan masallaci tun daga farko zuwa ƙarshe, duk wanda suka sa hannu, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna fata kuma wannan ya zama ƙarin danƙon zumunci tsakanin mutanen Badiko gaba ɗaya. Wannan na gwada mana Badiko wato abu guda ne, wanda ya kuma dukkan mu mun riga mun zama igiya guda a Badiko, duk abin da ya taɓa wani ya taɓa wani.
To, sunana Mahmud Junaidu, amma an fi sani da wani Balabali daga Badiko Ward. To, da farko dai za mu fara ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya kama wannan lokaci mai albarka da muka ga wannan rana. A ba wanda zan ce maka zan misalta wannan jin daɗi da nake ganin yadda shi wanda Allah ya taimaka ya yi wannan aiki kuma a cikin garin Badiko, garinmu wanda ba mu da garin da ya wuce wannan Badiko. Gaskiya muna cikin masu farin ciki saboda wannan masallacin ko a ina ka sa shi, wannan masallacin zai daidai da irin masallatayya da ake gina na zamani, kuma sai gashi ya zo a garinmu, kuma a garin muna cikin waɗanda suke gabatar da wasu hidima na wannan masallaci.
A sunana AM Umar ɗan Badiko.
To, wani farin
Farin ciki ai ba a musantawa, irin kamar yadda ka gani a fuskar kowa, inda wannan abu ne wanda an wannan ɗin masallacin na ran Juma'a, yau kuma mun zo an yi walima. To, ba abin da za mu ce sai dai godiya ga Ubangiji.
Shi wannan bawan Allah ne.
A ba abin da za mu ce ma AIG Bala Nasarawa sai fata alheri da Allah ya ƙara ma dukiya albarka, Allah kuma ya ƙara mai lafiya da abin da lafiya za ta ci, kuma Allah ya ƙara mai ƙwarin gwiwa daga kan abin da ya fara ya ƙara akan haka. Kuma ba abin da za mu ce sai dai mu gode ma Allah.
Alhaji Haruna Waziri shine darakta na ɓangaren gudanarwa na AIG Bala Magaji Nasarawa mai ritaya. Shi ma ga abin da yake cewa, inda ya kira ga al'umma da suka ba da haɗin kai a koda yaushe.
Sunana Honorable Haruna Shu'aibu Waziri, wazirin Unguwar, and then kuma babban wakili ne a harkokin shi mai girma chairman. Kuma wannan taro ba za mu ce komai ba sai dai mu yi godiya, mu ƙara ma Allah godiya, kuma muna addu'a Allah ya ƙara ba chairman lafiya. Wannan abubuwa da yake na alkhairi, Allah ya ƙara mai ƙwarin gwiwa, ya sa a mizani. Ba ma wannan ba, Allah ya kawo damar da za a ƙara gine-gine irin waɗannan da yawa. A saƙona shine wannan masallaci na kowa da kowa ne. A tsare mutuncin masallaci, a tsare mutuncin gari, kuma duk gudunmawar da ya kamata a bayar su ƙoƙari su bayar a wannan masallaci domin ga an ƙara ganin an inganta wannan masallaci, saboda barin masallacin haka kuma za ta iya komawa da lalace. So wannan abu ya zama dole al'umma su sa hannu domin su ga sun ci gajiyan wannan abu da aka yi musu, don wannan ba ƙaramin jihadi ba ne gaskiya.
Sunana Muhammad Awal Ibrahim Alburhan, Darakto na makarantar Nurul Islam College for Arabic and Islamic Studies, sannan kuma ɗaya daga cikin limaman masallacin AIG Bala Magaji. Gaskiya wannan rana ta yau ba za mu iya misalta ta ba, saboda muna cike da farin ciki da jin daɗi da annashawa a ce ana walima ce domin gina masallaci da gyara da aka yi na makaranta. Wannan abun farin ciki ne ƙwarai ƙwarai da gaske. Ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka alkhairi, kuma Allah ya ji kan mahaifa.
Kuna gabatar da cikakken suna.
Sunana Yusuf Alhassan Babawo. To, alhamdulillah, mun gode wa Allah da wannan ni'ima da Allah ya yi mana. Don wannan masallaci da aka buɗe a Badiko ba ƙaramin ni'ima ba ce. Don abin da muke nema ne sama da shekara 30 da wani abu. Sai yanzu Allah ya tabbatar da shi. Kuma Allah ya tabbatar da shi ta hannun wannan bawan Allah, shi AIG Bala Magaji Nasarawa. A duk da yake yin wannan abun a wajensa daman ba sabon abu ba ne. Kuma kusan in ce ma gado ya yi. Mahaifinsa shi ne ya kafa wannan, kusan shi ya kafa wannan gari. Alhamdulillahi, mutane da suka tashi suka samu tarbiyya a wajen mahaifinsu, kuma suka samu kyauta da alheri a wajen mahaifinsu, kuma suka ɗora daga inda mahaifinsu ya tsaya. Alhamdulillahi, mun gode wa Allah da samun wannan bawan Allah da yake ɗan cikin Badiko, kuma ya aikata wannan, ya aiwatar da wannan abu na alkhairi. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya biya shi da gidan aljanna.
Assalamu alaikum.
Kuma mai girma Sarkin Zazzau da ya bada ikon ƙaddamar da wannan masallaci aka fara sallar Juma'a. Babban magana da nake so in yi a nan shine akan mai girma Sarkin Badiko. Jama'a, ina ganin da yawan ku kun daɗe da sarki, amma da yawan jama'a da yawa ba su san mahimmanci da ƙoƙari da sarki yake ma Badiko ba. A halin gaskiya, a wajen da nake aiki, na sha ganin sarki yana zuwa, amma da na bincika sai in ji ba wata buƙata ba ce ta kanshi ta kawo shi, buƙata ce ta yaran unguwan shi da suke aiki a nan gurin, ita ta kawo sarki gurin.
To masu kallon mu duka-duka, a nan muka kawo ƙarshen shirin Himma Ba Ta Ga Rago na wannan makon. A madadin kowa da kowa, sai abokan aiki na Alkasim Muhammad Husaini ne, Aliyu Husaini Badiko da na jagoranta wannan shirin nake cewa mu haɗu da ku a wani shiri na gaba. Jijira na musamman ga Injiniya Kabiru Ilyasu Dan Mulki, wanda shi ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri daga Tawada HTV.